A makon jiya ne dai waɗannan mutane suka faɗa hannun masu garkuwar, kuma tun daga lokacin da aka samu labarin abin da ya faru da su, iyalansu da abokai suka shiga halin ɗimuwa, musamman lokacin da masu garkuwar suka ƙayyade adadin kuɗin da za a ba su. Sai dai wasu daga cikin iyalan waɗannan mutane da suka yi fafatakar haɗa kuɗin fansar sun ce kafin haɗa wannan kuɗi dai, sai da aka kai gwauro aka kai mari, domin wasu daga cikin iyalan suna cikin matsi. Abba Hamza Ayagi, wanda aka fi sani da Abba Mai Doki, shi ne wanda ya jagoranci tafiyar karɓo waɗannan 'yan kasuwa a hannun masu garkuwar.
Miliyan 25 za mu raba ta gida 18. Ya kama duk mutum ɗaya naira 1,388,000 da wasu abubuwa. Ba zai fi mutum shida ko bakwai wanda za su iya biya ba, amma shauran ba za su iya ba. Kuma da aka jaraba ba su iya ba gaskiya. To aka ce su kawo abin da suke da shi. Muka auna, muka buga, muka haɗa, muka buga, kuɗin nan babu.
Waɗannan 'yan kasuwa dai da abin ya shafa a kan hanyarsu ta zuwa jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya sun fuskanci cin zarafi a hannun masu garkuwar sakamakon cewa kuɗin fansar da suka nema tun farko ba shi suka samu ba. To sai dai wanne irin taimako hukumar gudanarwar kasuwar ta yi wa waɗannan mutane da aka sace? Abba Muhammad Bello shi ne shugaban hukumar gudanarwar kasuwar ta Kwari.
Ni abin da na sani, gwamnatin jihar Kano ta taka rawar da ya kamata taka. Allah ta'ala ya kuɓutar da wannan bayi daga cikin wannan al'amari. Bayan mun samu rahoton faruwar wannan al'amari, mun sanar da hukumar da ya kamata mu sanar ta hannun shi kwamishinan kasuwanci.
To sai dai Abba Mai Doki ya ce su ne suka yi ruwa suka yi tsaki ba tare da gudunmawar jami'an tsaro ko kuma hukumar gudanarwar kasuwar ba, har ma suka yi tattaki zuwa maɓoyar masu garkuwar.
An rubuta takarda an kaya wa MD, sannan ya yi waya ya ce a rubuta masa sunayen waɗanda aka kama ɗin. An rubuta an kai masa. Me suke tattauna, me suke tattauna, Allahu ya alam, babu wani sakamako har yanzu.
Miliyan 25 aka biya a matsayin fansar waɗannan 'yan kasuwa da kuma wata 600,000 ta daban da aka biya a matsayin fansar wasu 'yan ƙabilar Ibo guda biyu a cewarsa.
Biyar da wani abu biyu inyamurai har sun daidaita tun muna Kano kafin mu tafi, suka ba su lambar Muktar Sani, suka kirawo waya suka ce ba mu wannan kuɗin nasu da suka daidaita da su, za mu tuwo musu da shi 600,000 ne.
Abin tambayar a nan shine wanne mataki gwamnatin Kano ta ɗauka na tallafawa waɗannan mutane yayin da wasu daga cikinsu suka samu karayar tattalin arziki? Hakan ta sanya muka tuntuɓi kwamishinan kasuwanci Barista Ibrahim Muktar, sai dai ya ce mana za su yi ƙarin bayani nan gaba. Shamsiyya Haruna, Freedom Radio.